Tantiranci ko karuwanci, littafi na huɗu. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai da ɗin tsira bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da manu suka bisha ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin tantiranci ko karuwanci, littafi na huɗu. A littafin da ya gabata, littafi na uku, mun dakata ne daidai inda tsana dai kam da tsanarta cikin zuciyar 'yan uwan nata. Umma Kati ko dama can ita kan gidansu ma ba mai sawa ballantana kuma hanawa. Babanta ya rasu, mamanta dama su biyu ma kwata-kwata ta haifa da yayanta. Yayanta yaro ne mai hankali da natsuwa, yanzu haka ma yana school a can garin Bauchi. To, maman nasu irin iyayen nan ne dai masu son abun duniya. Idan dai Umma Kati za ta kawo mata kuɗi ba ta damu ba, ko ma kwana za ta yi a waje. Kaf unguwar ba wanda bai san Rahama da Umma Kati ba wajen rashin ji. Wasu sun yarda karuwanci suke, wasu kuma suna nan suna ƙaryata hakan. Wannan shi ne labarin Rahama, Rahimat da kuma Umma, wato Umma Katim. Saboda haka ba tare da ɓata lokaci ba, a littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura. Rahama na shiga cikin gidan nasu da mamanta ta ci karo a tsakiyar gida tana surfen wake. Sauran kishiyoyinta na aikin su irin na gida. Maman ta kalle ta kallon harara ta ce, daga ina kike? Kan ta bata amsa sai Nura yayanta wanda ya fito daga ɗakin su na samari ya ce, haba mama, kya tambaye ta daga ina take, ai ke ma kin san dai daga karuwanci take, in ji su da faɗa. Buɗar bakin Rahama ke da wuya sai cewa ta yi, uwarka ce take daga karuwanci ba ni ba. Saurin kallonta duk suka yi cike ma da mamakinta. Maman nasu ta kama baki ta ce, Rahinat, rashin kunyar taki ta ce har ta kai haka, wato ni ce nake daga karuwanci ba ke ba ko? Sai ta turo baki gaba da shigewa ɗakin su na 'yan mata. Aiko maman bata barta ba wanda ta ci gaba da cewa, kaf zuri'ar mu ba wanda ya karuwanci kuma insha Allah ba zan gani akan ki ba. Tana kawowa nan a zancen nata ta maida kallonta ga yayan nata. Ta ci gaba da cewa, matsayinka na ɗan uwanta bai dace ka faɗa mata hakan ba, ko da ka ji ne 'yan uwanta na faɗa min. Suna faɗa min haka, kai da kanka zaka hana. Kofa yayi da jan numfashi ya fice daga gidan ba tare da ya ce mata komai ba. Aiko fitarsa ke da wuya kishiyoyinta suka tuntsure da dariya. Alamar sun ji daɗin abin da ya faru tsakankanin 'ya'yan nata. Shiru maman ta yi musu kamar ma bata fahimci me suke dariya a kansa ba. Ganin hakan sai ɗaya daga cikinsu ta biyun ta ce, Allah ya kyauta. Yarinya tun tana ƙarama aka bi aka sangarta ta, ai dole ma ta faɗare ta lalace ta yi abin da ranta ke so. Cikin sauri ta ukun ta katse da cewa, eh mana, ai gashi nan ma suna ganin ishara, mu yaran namu ma da ba ma nuna musu ƙauna, ai ga sunan suna nan a kintsatsu, ita ko sai aikin bin maza. Ta hudun ta ce, Allah ya kyauta, ni addu'a ma nake mata Allah da ya fito mata ma da miji ta aure ko za mu kintsu. Aiko ta biyun da ta uku suna jin abun da ta hudun ta faɗa kawai suka sheƙe da dariya har da ma suna haɗa baki wajen cewa, kin ji ki da yaudarar kai. In ban da ma abinki a ina kika taɓa ganin irinsu sun samu mazaje, ai sai dai 'ya'yan iska irinsu. Kin ga ko idan mata samu ɗan iska irin ta, ai babu maganar kintsuwa kan ko? Kuma fa haka ne, to Allah dai shirye ta. Ta ba su amsa da faɗin hakan tana murmusawa. Ita dai mamar Rahama ta tafasa, bata ce musu komai ba. Ashe Rahama na jin su, don haka ma da rashin kunya ta fito don ta rama maganganun ma da suka gaya mata, ko in ce suka gaya wa mahaifiyarta. Gashi dama babu kowa a gidan. Da alama ma yaran gidan sun tafi Islamiyya da ta sauke ma kowa a kanta, bare ma faɗa ya kaure tsakankanin 'ya'ya da 'ya'ya. A wulaƙance ta kalle su har da turo bakinta da kuma ɗan kwalinta gaba ta ce, eh, ba nuna ma yaran naku ƙaunar ba, nuna ma yaran naku ƙauna ba, saboda ba su san su ba, son su ake ba. Bakin cikin ku sai dai ya kashe ku, dan ni mahaifina yake ƙauna fiye da dukkanin ƴaƴanku. Haka zuciyar taku za ta zama da bakin ciki har ƙarshen rayuwa in dai a kaina ne. Tana kawowa nan a zancen ta sai ta maida kallonta ga amaryar baban tasu ta ci gaba da cewa, ke kuma da kike wani batu kan kina son ne aure ko zan kintso. Ai ba ni ce zaki ma wannan fatan ba, yarki Halima zaki ma wannan fatan. Ko an gaya miki na rasa masoya ne? Kawai dai nawa halin ne ya fito fili, kuma insha Allah abin da kuke fata ba zai taɓa faruwa a rayuwata ba. Kuma wallahi tallahi ku fita daga harkar mahaifiyata dan ba sa'ar ku bace. Ta yi muku nisan da har abada ba za ku taɓa cin mata ba. Mijinta yana son ta fiye da ku, yana ƙaunar ta fiye da tunaninku. Jama'ar unguwa suna ƙaunar ta saboda kyawun halinta. Wannan dalilin shi yasa kuke kishi da ita, saboda baƙin hali da hasada irin taku.
Ku yanzu ma ba ku ji ma kunyar kanku ba, ku zo gidan mata ku aure mata miji, sannan kuma ku dinga mata munafurci da hasada kala-kala da nuna mata kishi kiri-kiri. Ke Rahina, me haka ne? Ba na ce miki karki ƙara tofa bakinki ba idan suna magana a kaina? Ko sa'anninki ne? Mahaifiyarta ta katse ta da faɗin hakan. Kallon mahaifiyarta ta yi da takaici ta ce, wallahi ba zan daina tofatawa ba, muddin ma za su nemi gaya miki magana sai na gaya musu suma. Tana faɗin hakan ta koma ɗakin nasu ta ci gaba da ƙunƙuninta. Dama sun saba da rashin kunyarta, don haka ma ba su wani damu da amsar da ta ba su ba. Sai ma ta hudun ce ma daga cikinsu ta taɓe baki da cewa ko jimina ma ta nutsa kanta taɓo ma ba a kira ta ma da kaza ba. Sharrinki sai dai ya tsaya a kanki, don ma da ke dama can ya dace. Halima ta dai duk hasadarki baki faɗin wani sharri a kanta, don ma bata da ɗabi'u irin taki kwata-kwata, don ko a dangin ubanta ma ba su ajiye abun faɗa irin naki ba, bare ma danginmu. Kin ga ko kaɗan ma ba zan ga lalata a kanta ba ko? Tana kawowa nan zancen sauran suka tafa har da shewa suna masu cewa ke kike makula ta ma har kike nuna damuwarki a kanta. Ai mu uwarta ce sa'ar yin mu ba ita ba, ƴaƴanmu kuwa su ne sa'o'in yinta. Da gaske? Rahama ta faɗi akan bayan ƙara fitowa da ta yi. Ta ci gaba da cewa wallahi ni ce dai daidai ku ba uwata ba. Ku kanku kun san ba ku ishe ni ba, ba ku ishe ni kallo ba, ballantana ma har yaran ku su yi daidai da ni. Ku ci gaba da shiga harkar uwata, ni kuma zan ci gaba da ɗora aya akan inda na tsaya. Tana faɗin hakan ta ƙara koma ɗakin nasu. Nan suka hau rera waƙa suna masu ci gaba da aikace-aikacensu, don sun lura ma yau ma ba za ta gaji wajen ba su amsar dukkanin abin da za su faɗa ba. Gashi yaran nasu kuma ba sa nan bare ma su shigar musu faɗa. Rahama na Lele ta ce wa'innan an yi iyayen banza. Shi ko Abdul bayan Amir ya dawo daga wannan club din ne suka haɗe kiran gaggawa ne ya riske su daga ogan nasu, wato wannan alhajin da ke ba su hodar Ibilishi don su raba ma mutane na ɓangarori daban-daban. Bayan sun je gare shi ne gaya musu yayi dama garin Jos ne yake so ya tura su yanzu don ma su kai wani hoda a can, saboda gobe yake son ma barin garin Jos ɗin kwata-kwata. Nan suka karɓi hodan suka sassaƙa ta a cikin wasu burgujejen wandunan sirrikansu, wanda ma duk mayacin 'yan sanda ko sojoji ba za su taɓa gane da wani irin mugun abu a cikin wannan wandunan nasu ba, don tunani ma za su yi kansu ma sun saka wandunan ne kawai don ado irin na samarin yanzu. Bayan ya ba su kuɗi ne da adireshin inda za su sauka, babu ɓata lokaci nan suka shirya gudu-gudu dai suka bar garin nasu wato Kaduna. Da ke Jos da Kaduna ba sa da wani nisa sosai, gab da magariba suka isa cikin garin Jos, wanda za su ba ma hodar tun a tasha ma ya tare su ya kai su masaukinsa wato hotel na Sharna. Bayan sun ba shi saƙon nashi ne, wanka suka yi suka ci abinci kana suka yi sallah. Amir ya ce mutumina ya mutumin yana so fa ya haɗa su ne da wani yaransa ya kai su kulob nashi, ya kai su kulob na garin Jos su gaya suke irin taso yanawar. Babu musu ya ce musu to zai haɗa su da wani yaron shi Abba, ai su ma sun san shi. Nan dai suka sha aya. Aka sha aya kuma nan da 11 zai sa a raka su. San ma ba sa da matsala da hakan, dan ya san ma zai kai su ma inda ya dace da su. Murmushi suka mai dan ma sun ji daɗin yadda ma ya fahimce su. Da misalin ƙarfe 9 na dare ne Rahama da Umma ne zaune akan dakalin ƙofar gidansu. Rahama suna zaune da samarin su. Ita dai Rahama hira take da wani Alhaji Bala a can bayan layin su yake. Yana da yara da yawa sosai, dan ma matansa ma har guda biyu. Yana matuƙar son Rahama sosai, yayin da matan shi da yaransa ma suka tsane ta kwata-kwata. Ko kaɗan Rahama ba ta son shi, ba son shi take ba, tana dai kula shi ne don maƙiyayyar da matan nan nasa da yaran nan nasa suke nuna mata. To yanzu kallon ta yayi cikin wani salo irin nasu na manya ya ce, haba yar budurwata, ya kike so ne da rayuwata ne? Kina ganin yadda sanki da ƙaunarki suke shirin zautar da ni, haɗe da jefa ni cikin wani hali. Ki duba fadan Allah yadda gabaki ɗaya na shiga wani hali, amma kike batun wai na bar batun turowa gidanku sai nan gaba. Haba haba my love, baki san ma akan san ki zan iya rasa rayuwata ba. Kallon sa Rahama ta san ma bashi da kyan ma fuska kwata-kwata, sai dai fa yana da kwajini sosai. Ko kaɗan ma bata yi mamakin kalamansa ba, don mata saba da hira da manya-manya irinsa. Don haka ma a shagobe ta ce da shi, haba haba Alhaji na, ya dace fa ka san idan ma babu kai ba zan ma iya rayuwa ba. Murmushinka kaɗai da dariyarka, kalamanka, natsuwarka, ƙamshinka suna ɓata tunanina. Suna sa ni zama na musamman dab inda tunaninka yake. San ma ba sa barin mafarki na ma don bibiya ta suke wajen ma haskako min kyakkyawar fuskarka. Ina yawaita tuna wata rana da na yi mafarki, gani nan a cikin ɗakinka, ka jawo ni zuwa gare ka tare da sumbatar kyakkyawar yarinya da na haifa maka, wacce take ɗauke da hannuna. Wacce take ɗauke a hannuna. Alama sun nuna idan ma na zama mata a gare ka zaka ji daɗi fiye ma da tunanin mai tunani. Ta kai ƙarshen zancen nata da rufe fuskarta, wai a dole ta ji kunyar gaya masa irin waɗannan maganganu na soyayya. Aiko wawan dajin hakan yana jin hakan kawai ya washe baki yana mai nuna jin daɗi abin da ta ce mai. Shi dai ya san yarinyar yana santa don ta iya hira mai narkar da zuciya. A hankali ya ce, zan ji daɗi fiye ma da tunaninki in dai kika aure ni. Yanzu buɗan fuskar ki don Allah na gani idan ma domin ba na son na dinga missing ɗin ganinta. A shagwabe ta cire hannun nata daga fuskar tata, ta yi mai fari da ido tare da cewa, komai nawa ai an halicce shi domin ka ne, don haka don Allah ba zan hana kyakkyawan fuskar ka kallon tawa fuskar ba. Da murmushi ya ce, na gode ma Allah da ya haɗa mu a cikin ƙauna. Tashi tai tana cewa, Allah abun godiya, na fara jin bacci Alhaji na, yanzu sai mun yi waya, bara dai na je na ga wancan ko na minti 5 ne, na je na kwanta don zuciya ta bugawa za ta yi, tana kuma buƙatar tunani a cikin tunaninka. Amma ai ba mu gama hirar ba my love. Baki bani amsar abin da nake bibiyar ki da shi ba. Alhaji kenan, na ce maka baka da matsala da zuciyata. Ka ƙara min lokaci zan yi maka magana. Bye. Tana gaya mai hakan ta nufi wajen wani saurayin nata da ya ɗauki lokaci yana jiranta. Nan ya buɗe mata gaban motarsa ta shiga da kallon sarai a ɓace ta ce, minti 5 fa na baka ka gaya min ma abin da ya kawo ka kawai. Jan numfashi saurayin yayi da cewa, har tsawon wani lokaci ne ma za ki ɗauka kina mai kula wancan mutumin? Ƙara tsaye da kallonta ta yi a kansa da harara ta ce, ban sani ba. Kaga malam, bacci nake ji, in ka san ma baka da abun cewa kawai gara na ƙara gaba. Haba my dear, ya dace ki min afuwa kan abun da ya faru a tsakanin mu mana. Bai dace ki dinga ma kuntata min yadda ma kika ga dama ba. Na ce miki ba budurwata bace, ai ya dace da ki yarda ko? Wallahi Abbas ka yi ƙarya, ka haɗa ni kishi da wata banza can. Wallahi kayi kaɗan ka haɗa ni kishi da wannan kucakar yarinya. Ya za a yi mu tashi layi ɗaya ni da ita, ta san na santa, kawai kana tare da ni sai na gan ku tare, ka ce wai ba zan ce budurwarka ba ce. Kin san Allah da gaske tambaya ta fa ƙanwata a nesa ta yi kan tana gida ne, shine fa na tsaya fa ba ta amsa. Jan numfashi Rahama ta yi da ficewa daga mota tana nufar gidansu da cewa, to na yadda yanzu sai gobe idan ka zo, dan yanzu ma ina da abun yi. Binta da kallo ya tare da girgiza kansa, wallahi da ba dan yana ƙaunata ba ko da haƙura kawai zai yi da ita, dan shi ya kasa fahimtar inda ma ta saka gaba. Shin tana son shi ba ta son shi? Shi fa bai sani ba, kwata ya gagara fahimta. Wata rana za ta nuna kamar tana son shi, wata rana ko za ta nuna kamar duk duniya babu wanda ta tsana sama da shi. Amma kuma nuna kishin da ta yi kan aminan layin nasu a kansa alama na nuna yana son ta, tana son shi kenan. Don haka zai ƙara haƙuri har ma ya cimma burin shi a kanta. Can wajen 11 da mintuna kwalliya sosai Rahama ta yi cikin shigar riga da wando, kayan sun matse ta aino. Rigar ja ce yayin da wandon yake baki. Kan nan nata ta tufke shi ne da ribon, sai ɗaukar ƙamshi take kamar wanda aka yi ɓarin turare a jikinta, kamar ma yadda suka saba idan sun yi wannan shegen shiga na doguwar riga suke sanyawa a sama. Don ma haka yanzu kan ɗaukar doguwar rigar ta yi ta saka. ‘Yan uwan nata ma na ɗakin nasu suna ma kallonta, ta ɗauki ‘yar jakarta da wayarta za ta fita. Ɗaya daga cikinsu ne ta ja tsaki da cewa, aikin banza, idan ma dai zuwa karuwanci abun yi ne yarinya ta ci gaba. Muna nan da ita za ta zo mana ɗauke da cuta cikin nadama lokacin babu ma mai kallonta, ballantana ma har ya mata magana. Har Rahama ta kai ƙofar fita, juyowa da kallonta ga wacce ma ta yi magana ta ce da ita, idan dai ban shiga harkar mutum ba, Ummi ki daina shiga tawa harkar. Sannan karuwanci ai uwarki ce ta koya min, kin ji ko? A'a, uwarki dai ba dai tawa ba wallahi. Dan tamu ma bata ajiye abun faɗa ba, bare ma a yi ya bibi 'ya'yanta. Rahama ta yi murmushi da cewa, hmm hmm.
Yarinya, sani ne dai baki ba, amma yanzu ki je ki bincike da kyau. Wallahi uwarki Lantana sau shidda tana yin cikin shege, ubanta kakanki shine shaida. Maza maza je ki gun tsohon ya baki cikakken tarihi, dan ma ba ƙaramin ƙoƙari mahaifiyarta ta yi ba wajen ma lallashin mahaifinmu kan yayi haƙuri ya karɓi tayin da kakan nata yi masa, na ya taimake shi ya rufa masa asiri ya aure ta. Na lura ma baki san na san da zaman wannan ba ko, dan ke ma kanki ma baki sani ba. Dan haka ma maza maza garzaya ki je ki jiyo da kunnanuwanki, ko za ki daina ma saka damuwar ƙaramar karuwa kamar ni a gabanki. Ummi ya ce ga matar baban nasu, wato ta uku, ita Ummin kenan. Ya ce ga matar baban nasu ta uku, ita Ummi. Don haka ma tana jin wannan kalamai na Rahama, san ma bata bari ma ta ida ƙarshen zancen nata ba da numfashi. Nan ta yi tsalle ta kifa ma Rahama mari. Wai dan ma me za ta faɗa mata haka? Mamanta ce karuwan? Aiko nan Rahama ta ajiye yar jakarta gefe, ta yi kukan kura, ta damƙi wuyan Ummi, nan fa faɗa ya kaure. Duk da cewar dai bata da wani ƙiba, amma duk ta fi yan uwan nata ƙarfi. Hakan yasa ta samu nasarar kayar da Ummin, duk da yayarta ce. Haka dai ta hau ruwan cikinta ta dinga falla mata mari, tana cewa, "Sai na ci ubanki shegiya don uwarki. Mene miki da zaki falla min mari? Daga faɗar magana na baki amsa sai kira ma sai ki falla min mari, azzaluma. Wallahi tallahi sai na nuna miki kaskanci, sai na kaskantar da ke." Haka ta dinga marinta tana naushinta, dan ma ita ma Ummin tana dan kare kanta da kokarinta na san mata ga ta tashin. Sauran yan uwan nasu sai ihu suke suna kiran sunan iyayen nasu. Kankace kobo kowa a gidan, har mazan waɗanda ma suke gidan a lokacin ma duk sun bi sun cika ɗakin. Da ƙyar dai suka iya ɗaga Rahama akan Ummi, suna masu neman jin ba'asin me ya kawo faɗan. Da ke Ummi irin mutanen nan ne masu saurin kuka, nan cikin kuka ta hau mai da musu yadda ma abun ya faru tun daga farko. Sun juyo da niyyar jin ta bakin Rahama, amma me san ma sun ma nemi Rahama, san ma sun nemi Rahama sama ko ƙasa babu ita, babu dalilinta, ta fice tun ma sa'ad da ma Ummin ma ta fara magana. Mazan girgiza kansu kawai suka yi ma da komawa shashinsu, don ma ba sa da abun cewa in dai labari ne akan Rahama. Nan maman Ummin ta dinga sauke masifarta da bala'inta kan duk ƙarya Rahama ta faɗa ma Ummi, kar hakan ya dame ta, zuri'arsa kan ma ba mai yawon tazabar bare ma ciki, insha Allah sai sun gani a kanta. Haka sauran kishiyoyin ma suka dinga bata haƙuri akan kar ta damu da wannan al'amarin, ƙarya ce. Ita dai maman Rahama komawa ɗakinta ta yi ta turo musu ƙofa, hakan ko ya ƙara musu takaici. Da ƙofa suka bar ɗakin yaran bayan ma sun gama lallashin Ummi. Addu'ar da maman Rahama ta saba mata yanzu ma ita ɗin ne ta sake mata kan Allah ya kare mata ‘yar tata daga faɗawa tarkon zina. Bayan da bata yi ba akan Rahama su daina yawon dare ita da Umma, amma fa abin ya gagara, ko an kulle gida sai sun bi ta katanga sun tafi. Har kwaɗo babansu ya samo ya sanya ma ƙofar tasu da niyyar ma idan ya fito sallar asuba ya buɗe su, amma insha Allah idan ya fito sallar asuban ganin ƙofar tasu yake a buɗe, alamar an buɗe. Sai dai komai dare komin dare suna dawowa gida, ba sa kwana a waje. Ita dai ta ji a ranta ‘yar tata ba ta aikata iskanci, sai dai koma me suke yi tana roƙon Allah dai shirya mata ita, amma tana da tabbaci insha Allah ba ta aikata iskanci. Rahama bayan ta yi nasarar ɗauko jakarta fa Rahama bayan ta yi nasarar ɗaukar jakarta, fakar idan mahaifiyarta ta tafi ce ganin ta saki baki tana jin abin da Ummi ke ce musu. Ta fa suka ita da Umma Kati suka yi saurin yin ƙasan layinsu. A nan suka tsaya suka jira mai adaidaita da yake zuwa ɗaukar su don ma kai su duk clubs ɗin da suke da buƙatan zuwa. Ba ƙaramin kuɗi suke bashi ba, shi yasa ma yake musu yadda suke so duk kuma lokacin da suke so. In sun kira shi ba zai taɓa yarda bai zo ba. Ba sa wani ɓata lokaci a gun, hakan yasa zai zo ya ɗauke su. Dare ƙarfe 1 ya kai su gida. Sunan club ɗin da ya kai su dai Amin, Direct 0111 ya kai su. Sunan club ɗin kenan. Club ɗin manyan mutane ne, alhazawa waɗanda suka ci suka kuma dai kun sani. Akwai yara matasa masu ji da kansu a wajen, yaran manya masu kuɗi waɗanda ma kallo ɗaya zaka musu ka san eh lallai wajen ya dace da su. Tun a daidaitansu suke ta annashuwa, suka cire dogayen rigunan da ke jikinsu suka sanya su a cikin jakunkuna kamar dai da suka saba.
A aƙidar wa'annan wajen idan zaka shiga za su baka hula ka saka, don haka su Rahama na zuwa wajen suka ba su hular wacce ma ake kira da facing cap. Nan suka karɓa da sawa suka shiga abinsu, dama sun saba. Kallo ɗaya Abdul ya ma Rahama ya kawar da fuskarsa saboda jin faɗuwar gaban da ƙirjinsa ya akanta. Yarinyar tana da kyau sosai, ta tara abubuwa da kowane ɗa namiji ma yake da buƙata a gun mace. Rintsa idon sai bayan ma ya hararo hakan, sai ya jiransa ma ya ɓaci da ganin ta a haka. Sai ya ji san ma bai ji daɗin ganin ta a wajen ba. Ƙara mai da kallonsa gare ta a karo na biyu, komai na halittarta ya bayyana, ga yanayin halittarta ma ya bayyana a kansa. Yarinyar za ta yi rashin ji kuma za ta yi rashin kunya, sannan ma babu makawa shagwababbiyar yarinya ce ga dukkan alamu. San ma baki dace da nan wajen ba kwata-kwata. Ya faɗi hakan ne a bayyane yana mai ƙara kawar da ganinsa daga gare ta da ci gaba da shan drinks ɗinsa, don ma yau kwata-kwata ma baya sha'awan shan giya kwata-kwata. Yayin da Amir ke can nesa da shi yana ta aikin ɓata tunani, yana aikin ɓata tunanin wata yarinya. Suko ba su wani sha wahalar ganin waɗannan su alhajin ba da suka ba su kuɗi ɗazu ba, don ma tun da suka ce za su haɗu a wajen to fa za su haɗu ne. Da shagwaba Rahama da Umma suka je suka ɗane cinyoyin su alhajin suna masu kisin nasu a wuya kuma to shashafe su. Nan alhazawa suka fara rikicewa da ƙara maƙale su fa. Sun yi shaye-shaye sun rasa ma ya za su yi da rayuwarsu. Matse-matse dai kam dai kan da shafe-shafe kan fa da tsotse-tsotse kan ma fa da abun nan fa da abun can fa. Rahama tana sane sarai ma bata bari ma ta bugu sosai ba, don ma kar shirin ta ya lalace, domin dai wallahi in ta bugu za su iya yin komai. Hankalin su alhajin ya tashi don ma sha'awan yaran ta bi ta lulluɓe su, don haka ma nan suka buƙaci da su keɓance. Haka ko aka yi, don ma nufar wajen keɓancewa suka yi. Wasu ɗakuna ne na alfarma suna buɗe musu suka shiga. Rahama da Alhaji Umma, Rahama da alhajinta, Umma ma da nata alhajin, amma ɗakunan nasu a jikin na juna suke. Suna shiga nan fa su Alhaji suka hau neman jikinsu. Kawai dai burinsu su cimma burinsu na biyan buƙatunsu, sha'awarsu dai da abun nan ɗin nan kawai abun can. Rahama ta kalli alhajin da fararen idanuwan ta ce, ni fa aƙidata sai mun sha dirin sannan ba za mu fara harka Alhaji na. Ta faɗi haka ne da alamar maye a tattare da ita. Murmushi yayi tare da buɗe mata wani firij don ya ɗauko drinks. Sai ta yi amfani da wannan damar ta zira hannunta cikin jakarta ta lalubo wata ƙwaya ta ɓoye cikin hannunta, kana ta maida kallonta gare shi tana murmushi ganin yana zuba musu a kwaf. Nan ta tashi ta je ta karɓi nata da juyawa ta ja gefe ta buɗe ƙwayar tana juyowa lokacin zai kai nashi baki kenan, sai ta karɓa da ci gaba da cewa, lallai ma ya zaka zuba min da yawa naka kaɗan. Murmushi ya sakar mata cikin shauƙi ya ce, sweetie, ake kika buƙata, kin ga ko dole ne nawa ya fi naki yawa ko? Dole ne naki fi nawa yawa ko? A'a, a'a, kai dai ka min wayo. Aljanun kaina ma ba sa son abu mai yawa sosai, don haka ma ba ni naka kawai ka karɓi nawa. Ta kai ƙarshen zancen nata da karɓar nashi ta bashi nata. Nan ya karɓa zai sha, ta yi saurin saka masa hannu a baki da ci gaba da cewa, sai na baka izini. Shiru ya yi mata yana wani irin lumshe ido da buɗe su cikin shauƙi tare da kafa mata wani mugun kallo. Shiru ya yi mata yana wani irin lumshe idonsa. Sanda ta ɗan ɓata lokaci sosai kana ta bashi umarnin ya sha, nan ya shanye babu wani ɓata tunani ko kuma ɓata lokaci. Yana ajiye kwaf ɗin ya wani cakume ta yana ƙoƙarin raba ta da rigarta, sai dai fa bugawan da kanshi yayi shi ya sa shi sakinta tare da dafe kan nashi. Ta korungumo shi ta zaunar da shi kan abun nan nata, ta shiga jikinsa tana ɗaukar su hoto shi da ita. San ma baya cikin hayyacinsa, sai ƙoƙarin kai kansa ga ƙirjinta yake, ita ko sai aikin ɗaukar su hoto take a wayarta tana mai ɗan kare fuskanta yanda ba za ka taɓa gane ta sosai ba. A waje ko abin da yake faruwa shine wani yaro ne makale da budurwar Amir wacce ma yake bala'in jin daɗin harka da ita. Kai idan Amir kansu Idon Amir yana kaiwa kansu ke da wuya. Amir ɗin ya tashi da nufarsu ya je ya hankaɗe wannan saurayi yana muzurai da cewa, kutumar uba, kai ɗan gidan uban waye da zaka zo ma kana harka da baby na?
Nan jikin yarinyar ya hau rawa don mata fi kowa sanin tantiranci irin na Amir, don ma an sha faɗa da shi a kanta. San ma ba ta yi tunanin za su zo wannan kulob ɗin ba. To ma me ya kawo su har cikin garin Jos? Sunana Amar, me dan na yi harka da ita. Saurayin ya faɗa hakan a fusace, cike ma da nuna isa da takama tare da dukan ƙirjin Amir ɗin. Kankace kwabo nan sai faɗa ya kaure tsakankaninsu. Dan Amir cikume shi yayi ya fara kama shi. Aiko faɗa ta kwaɓe. Dan Abdul na gajiya da ganin damban da suke. An raba su sun ƙi rabuwa, sai kawai dai ya tashi da zafin nama ya je ya shiga tsakankaninsu da raba su da ƙarfin tsiya. Amma sai saurayin nan ya koma kan Abdul, wai me zai sa ya shiga faɗan nasu? An kasa da shi ne? Abdul ya kalle shi da mamaki yadda ma yake dukan ƙirjinsa ya ce, da fa ka tsaya iyakai da shi. Kar kai kuskuren dawowa kaina don na fi ka tantiranci, ka ji ko? San ma saurayin nan ma bai saurari jan makon nan da Abdul ɗin yake masa ba, sai ƙara dukan ƙirjinsa yake irin shi waye, shi waye da zai zo ya shiga tsakankanin su, waye shi, me ya aiko shi? Aiko ya nuna masa ko shi waye ɗin, dan ɗaga hannuwa ya ɗauke shi da wani matsiyacin mari. Kan ya dawo cikin hayyacinsa ya zari wata babbar kwalban giya ya ratsa masa ita aka. Gabaki ɗaya 'yan wajen sanda ma suka ɗora hannunsu aka. Musulman ciki suka rafka salati suna ihu da faɗin sai oga. Ganin yadda nan take jini ya wanke kan wannan saurayi, alama ƙarara ta nuna ma fa kansa ya fashe. Abdul ya kalle shi da murmushi ya gyaɗa kansa da cewa, kai ƙaramin ɗan iska ne, baka iya tantiranci ba. Ka je garin mu Kaduna ka tambaya waye Abdul ɗan Kasada, za a gaya maka kai waye. Za a gaya ma waye Abdul, waye kuma Amir. Murmushi Amir yayi da dafa kafaɗar Abdul ya ce, aikinka ya kyau ɗan uwa. Ni ma bari na ƙarasa shi. Nan Amir ɗin ya ɗauki wata kwalbar zai ƙara roɗa masa a kai. Sai budurwar ta riƙe hannun Amir ɗin cikin tashin hankali ta ce, ka yi min rai Amir, ka bar shi haka. Na rantse da Allah bana da abin so kamar ka. Dan kai daban kake a cikin mazaje. Ka yi haƙuri ka bar shi dan wallahi yau ita ce haɗuwar mu da shi ta farko. Da gaske? Ya katse ta da faɗin hakan. Sai ta ɗaga masa kai alamar tabbatarwa. Sai ya ci gaba da cewa, to me yasa ma kika min ƙarya? Kika ce ma za ki je ƙauyen ku, har ma na ɗauki maƙudan kuɗi fa na baki don ma ki wa iyayenki tsaraba. Dama nan ne ƙauyen naku? Dama duk abin da kike gaya min ƙarya ne? Dama ashe ke munafuka ce ban sani ba? Na rantse maka da Allah nan ne garin mu, ba ƙauyen muke ba. Wannan na san na yi maka ƙaryansa don ma na samu kuɗi da yawa a wajenka. Kuma ganina da kai a nan na rantse maka saboda zuwa na ne. Saboda sabon zuwa na ne yasa na kasa jurewa sanda na zo nan. Shine fa ya ganni a nan ɗin, kuma na rantse maka babu abin da ya shiga tsakanina da shi. Harara Amir ya galla mata da janye hannuwansa yana maimai da kallonsa ga wajen da sauran yake. Sai dai fa babu shi babu dalilin shi. Abdul ya sakar masa murmushi da cewa, ai wani abokinsa ne ya gaba da shi. Tsaki Amir ɗin ya ja da ɗago dangwarar da kwalbar a ƙasa yana niyyar cewa wani abu, sai suka ji jiniyar motar polisawa. Wanda ya kawo su wajen ne ya ce, Abdul akwai matsala fa, yaran da ka daka fa ɗa ne ga wani hamshakin mai kuɗi wato Alhaji Yaro Naira. Shi ma yau shine karansa na farko zuwansa wannan wajen, don ban taɓa ganin shi a nan ba. Saboda haka ba mamaki yanzu haka masu suka kira 'yan sandan nan akan su zo su kama ku. Abdul ya dafa kafaɗar shi ya ce, zuwa hannun 'yan sanda baya damuna, bana tsoron su ko kaɗan, kuma ban yi nadamar abin da na yi masa ba, kuma ba zan gudu ba don ma tsoron su su kama ni, a'a na fi ƙarfin haka. Amir ya ce, a'a Abdul, ba mu taɓa zuwa garin nan ba, ya dace dai mu tafi ba don tsoro ba, don ma ka san babu jin tsoro a cikin ranmu ko? Bayan da ba su yi da Abdul kansu bar wajen ba, amma ya ce ba zai bar wajen ba, don ma bai daɗe da zuwa ba. Suna cikin hakan ne suka tsinci wani rikicin shashin da alhazawa suke nasu harkan. Wasu samari ne guda biyu yashi a ƙasa, an ƙwaƙule musu ido da yanke musu harshe. Nan hankalin Abdul da su Amir ya tashi, don duk iskancinsu ba sa kisa. Jama'ar wajen ne ganin hakan kowa ya fara yin ta kan shi fa. Dama su Abdul da mashin guda biyu suka zo wajen, don haka ma sai suka nufi wajen mashin nasu. To, ina labarin Rahama take? Ina labarin tawagar su Rahama a wannan tafiyar? To, kun ji dai yanayin yadda na zo nake karatun kamar a hankali a hankali ne, yaya ne kurakurai sun yawa, sai ku haƙuri da kurakuran da aka samu.
Insha Allahu za a yi ƙoƙari a ga an sai ta gaba. Mu haɗu dai a littafi na biyar don jin yadda za ta kasance, wanda somin taɓe kenan daga cikin labarin tantiranci ko karuwanci, wanda ya samu rubutu daga Rahama Rufa'i na Lele, wanda ni Sadiq Namiji wannan ke karanto muku shi.